أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A program ɗin da ya gabata wanda muke kawo muku daga cibiyarmu na Alwahadan African TV, mun tattauna ne akan wannan shirin namu na domin matasa, inda muka tattauna matsalolin matasa kuma muka yi bayanin muhimmancin matasa a rayuwar al'umma gaba ɗaya, wanda muka ce ya kamata matasa su san matsayinsu, su san muhimmancinsu, kuma a lokaci guda su san irin rawan da za su iya takawa wajen ba da gudunmawansu ga kawukansu da addininsu da kuma al'umman da suke ciki. To a yau za mu ɗora ne akan inda muka tsaya a wancan bidiyon. A yau abin da muke son mu tattauna, muna son mu tattauna akan ƙalubale da yake fuskantar matasa a yau. Mun dai ce ilimi na daga cikin babban abu da ya kamata matashi ya duƙufa wajen nema, saboda da shi ne za a samu ci gabansa da ci gaban ƙasansa. To, daga cikin ƙalubalen da yake fuskantar matasa a yau shine ɓangaren ilimi. Har yanzu matasanmu ba su dukufa wajen neman ilimi ba, ko kuma ce ma hatta waɗanda suke zuwa makarantun akwai matsaloli da suke fuskanta a ɓangaren ilimi ɗin. Musamman ana samun koma baya sosai. Domin me? An kai har a yau zaka ga mutum ya gama makaranta, ya gama secondary school ko ya gama university, amma ba tare da ilimin ya samu ilimin da ya kamata ya samu. Muna fuskantar wannan matsalar. Kuma daga cikin abubuwan da suka ba da gudunmawa wajen fuskantar matsalar akwai yadda matasa suka mai da hankali wajen soyayya da kuma abin da ya shafi social media. Ko da yaushe suna intanet, ba su da lokacin da za su yi nazari ko su yi bincike akan karatuttukan da ake koyar da su. Saboda haka karatu ba su mai da hankalinsu a wajen karatu. To, akwai matsala sosai a ƙasashenmu na Afirka dangane da koma bayan da ake samu dangane da ilimin matasa, wanda ba ƙaramin ƙalubale ba ne, ba ƙaramin matsala ba ce ga ci gaban Afirka da ƙasashenmu irin Najeriya, Ghana da sauran ƙasashen Afirka. Matsala ta biyu shine matsalan shaye-shaye. Yau matasa suna ganin wayewa da ci gaba ko kuma mutum ya zama shi wani ne, to shine ya zama yana shan ƙwayoyi masu sa maye, irin su taban wiwi, irin su shalisho, irin su codeine da sauran ababen bugarwa, kai hatta ma fitsarin kadangare ko kuma wani lokaci sai su abubuwa da wanda zai bugar da rayuwarsu, wanda wasu su yakan kai ga haukacewa. Ƙila mutum ya sha shalisho sai ya haukace, wasu su yakan zama useless ga al'umma, ba su iya taimaka ma kansu, ba su iya taimaka ma society. Wannan ƙalubale ne babba da ya kamata gwamnatocinmu, iyayenmu, malamanmu da mu matasa mu tashi haikan wajen yakan wayannan ƙalubale. Mun yi bayani akan ƙalubale guda biyu a bidiyon mu na gaba. Ba mu son bidiyon ya tsawo, za mu kawo wasu ƙalubalen da yake fuskantar matasa a nan. Da fatan za ku ci gaba da amfana kuma za ku kasance da cibiyarmu ko kuma in ce yana channel YouTube ɗinmu na Alwahadan African TV, wanda za mu riƙa kawo muku shirye-shiryen magungunan gargajiya da kuma abin da ya shafi faɗakarwa da ilimtarwa. Muna godiya da kasancewa tare da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai a wani bidiyon za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, domin hakan zai ba ku dama ku samu daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ku zama lafiya.